Shin wannan rikicin da yake ƙoƙarin sako kai tsakanin Iran da Amurka, yaya Isra'ila za ta ji kenan? Shin Isra'ila za ta kai hari ne a ciki, ko kuma za ta yi shiru ne gum da bakinta? Saboda irin manya-manyan kalamin da shugabannin Iran suka yi akan Isra'ila na shafe ta daga doron ƙasa. Shin idan Isra'ila ta kuskura ta kai ma Iran hari, yaya makomar Isra'ila za ta kasance a wannan yaƙin? Kar ku manta dai kwanaki kwanan nan da ake jana'izar jagoran Iran, wato Ali Khamenei, inda wani ministan tsaron ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya yi wani bayani da cewa wato sabon jagoran Iran, wato Mujtaba Khamenei, za su kashe shi shi ma da zaran ya fito bainar jama'a. Iran ta mayar da martani da cewa za su ɗauki fansa kan waɗanda suka yi ma shugabansu kisan gilla. Wato a wannan wurin da ake gudanar da jana'izar, mutane ne miliyoyin mutane sama da miliyan 20 suke chanting, wato suke ɗaga ihu cewa a ɗauki fansar mutuwar jagoransu, sannan kuma mutuwa ga Isra'ila, mutuwa ga Amurka. Wannan ne biyo bayan hakan ne ya sa Israel Katz, wato ministan tsaron ƙasar Isra'ila, ya fito ya jawabi da cewa idan abu ya shafi ƙasarsa, wato wani kuskure wanda idan Iran ta tafka a kanta, to za su mayar da martani, sannan kuma duk wasu manya-manyan kwamandojin cikin ƙasar Iran za su yi sanadiyyansu. Wato sun shirya tsaf saboda hallaka duk wani jagora wanda aka zaɓa a cikin ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran ta gama rantsuwa da cewa jinin jagoransu ba zai tafi a banza ba, wato Ali Khamenei jininsa ba zai bi a banza ba. Sannan kuma sun ja kunnen ƙasashen Larabawa masu taimakawa ƙasar Amurka da Isra'ila wajen kai mata hare-hare. Ta ce wannan karon yaƙin ba zai yi da daɗi ba, wato ƙasar Isra'ila sai ta shafe ƙasar nan a doron ƙasa. Sai ta shafe Isra'ila a doron ƙasa, sai an daina ganin Isra'ila. Yaƙin da ake a kwanakin baya-bayan nan, tana yaƙin ne tana wasa da shi, wato yanzu ne take so ta nuna asalin tamkar ƙarfin da take tattare da shi. Wato dai abun da suke nufi a nan shine kawo ƙarshen Isra'ila, shine farkon abun da suke son su aikata Gabas ta Tsakiya. Saboda Isra'ila ita ce ta zama babban barazana ga tsaron ƙasashen Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Ita ne mai neman tashin hankali ta ko'ina. Duk wannan yaƙe-yaƙen da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya duk a sanadiyar ƙasar Isra'ila ne. Wato ƙasar Iran dai ta san irin manya-manyan shirye-shiryen da take a kan ƙasar Isra'ila. Wato idan ta kama ne a yi amfani da nuclear weapons suna tattare da shi, za su iya harbawa a kan Isra'ila, sannan kuma ba za su ja da baya ba a kan shirinsu na nukiliya. Wato yanzu dai sarƙaƙƙiya ce tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila. Ana samun matsala kaɗan, to wannan karon yaƙin ba zai da daɗi ba, saboda yaƙin mutuwa ne, wato yaƙi ne na ɗaukar fansa. Kamar a ce ma a je a kashe ma mahaifinka, sannan kuma wanda suka kashe mahaifinka suna nan a raye, kuka shirya yaƙi tsakaninka da su, kaga ya zama yaƙin ɗaukar fansa. Ko da za a mutu ne, dole sai an ɗau fansar kisan jagoran da aka yi a ƙasar Iran. Wato Iran ta shirya tsaf saboda kai munanan hare-hare kan Isra'ila. Wannan karon kuma ba iya kai hari kawai kan gine-gine ba, shafe Isra'ila za a yi daga doron ƙasa. Wato idan ba za ku manta ba, Isra'ila ita ce ƙasar da take munana hare-hare, ita ne ta lalata ƙasar Gaza, wato a cikin Palestine. Sannan kuma yanzu ta koma da aikata mugancin ta'addancinta a cikin ƙasar Lebanon. Kun ga kuwa abun ya yi yawa. Isra'ila duk inda ta shiga ɓarna ne da ita. Ku duba yadda aka maida mutanen Gaza kamar wasu bayi. Duniya gaba ɗaya ta juya baya, ta manta da batun Gaza. Isra'ila tana ta kishin kiyashi a cikin Gaza. Kullum cikin kai hare-hare ake yi. An ruguza musu muhallansu gaba ɗayansu. Wasu a tituna suke kwana, wasu ma ba su da wasu makwanci. Ga yunwa, ga rashin ruwa, gaba ɗaya Isra'ila ta katse duk inda mutanen Gaza za su yi walwala. To kaga a nan ya zama dole Iran ta ɗauki mataki akan wannan. Sannan kuma ta koma Lebanon da aikata irin wannan kiyashin kisan da take yi. Kaga kuwa abun zai yi yawa. Tana gamawa da Gaza ta koma Lebanon, kaga za ta ruguza ƙasashe da dama. Shi yasa Iran ta ce za ta dakatar da ta'addancin da Isra'ila take a wasu ƙasashen da Ba su san komai ba, ba su taka komai ba, suke ta cin zarafinsu. Iraniyawa mutanen Allah, dubban mutanen cikin ƙasar Iran sun goyi bayan a ga ƙarshen ƙasar Isra'ila, wato a shafe Isra'ila daga doron ƙasa saboda samun zaman lafiya a duniya gaba ɗaya.